Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani, gaskiya raina a ɓace yake, kuma fuskar dai a ɓace haka, ba lalle ba ne raina a ɓace, za ka ɗan iya shiga mood kaɗan. Don kafin ma in zo in bayyana muku wani abin ne, wani ɗan abu ya ɓata mu ma riga ya wuce shi. Yawa abin da ya sa na zo na ce ni na yi rantsuwa ne cewa yau ɗin nan na gaya wa mutane in tunatar saboda jama'a su sani abin da yake faruwa, wasu ba su gane ba. Dole ne in faɗi gaskiya saboda hakki ne rataya a wuyanmu mu faɗi gaskiya. To amma kuma shikenan yanzu ana ta magana a wanda ya rufe asirin wani, kar a yi, kar a buɗe, a bar magana, a bar magana. Ya ba zan faɗa ba, ko dan na faɗi wannan zai shafi celebrities da yawa ne, ko dan na faɗi wannan zai shafi mutane da yawa ne da aka san su da na cikin industry da na wajen industry, ko kuma na faɗi wannan zai shafi duka al'umma ne, kuma duka har kuɗin, duka maƙotan ku, har gidajen ku, duk sai ya shafe ku. Dole in buɗe kawai saboda na fi jin tsoron Allah a kanku, kuma shi ya ce a faɗi gaskiya. A to in buɗe ba, ko ba ku ban izini ba zan buɗe. Magana a nan shine na faɗa yau ɗin nan, yau ɗin nan mata da yawa, 'yan mata da yawa su bar gidajen iyayensu ana idar da sallah. To me ya kawo cece kuce a ciki? Ƙarya nake yi? Yau ba Juma'a ba ne? Ba yau ake ɗaura aure ko ta ina ta ɗaura aure nan can ko ina aure, aure, aure. 'Yan matan nan kuma suke barin gidan iyayen kenan ya kama su zuwa ɗakin ainihin mijinsu inda su samu aljanna. To ai zancen kenan ai. To jama'a, ku gama lafiya. Allah ya mana rahama, Allah ya taimake mu.